Na tashi maraya, ban san mahaifina ba. Na shekara 9 a makarantar kwana, na shiga soja a ƙasa daga Makurdi sai na je har ƙarshen Najeriya. Ba abin da ya taɓa samu na. Allah kaɗai zai iya wannan. Saboda haka ina son ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku, ku riƙe.
A yau, 13 ga watan Yuli na shekarar 2027, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cika shekara ɗaya da rasuwa. Mutumin da ake kallon ya shafe fiye da rabin rayuwarsa yana taka rawa a harkokin tsaro, siyasa da shugabancin al'umma. Muhammadu Buhari na daga cikin shugabannin Najeriya da suka fi tasiri a rayuwar 'yan Najeriya. Wasu na kallonsa a matsayin shugaba mai gaskiya da matsawa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, yayin da wasu ke ganin salon mulkinsa ya haifar da ƙalubale, musamman ta fuskar tattalin arziki da tsaro. Shugaba Buhari ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya da suka fara mulkin ƙasar a matsayin shugabannin mulkin soja, sannan daga baya suka dawo suka zama shugabannin ƙasa ta hanyar zaɓen dimokuraɗiyya. Kafinsa, Janar Olusegun Obasanjo ne ya fara kafa wannan tarihi. An haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamba na shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya taso da ƙwazo duk da rasa mahaifinsa da ya tun yana ƙarami, lamarin da ya sa mahaifiyarsa Zulaiha ta ɗauki nauyin rainonsa. Bayan kammala karatun firamare da sakandare, Buhari ya shiga makarantar horar da jami'an soja ta Nigerian Military Training College da ke Kaduna a shekarar 1962. Daga nan ya samu ƙarin horo a ƙasashen Birtaniya, Indiya da Amurka, inda ya samu ƙwarewa a aikin soja. A lokacin yaƙin basasar Najeriya tsakanin shekarun 1967 zuwa 1970, Buhari ya kasance cikin jami'an da suka taka rawa a fagen daga. Bayan yaƙin kuma ya ci gaba da riƙe manyan muƙamai a rundunar soji. Daga cikin muƙaman da ya riƙe akwai gwamnan yankin Arewa maso gabas, kwamishinan albarkatun man fetur a gwamnatin Janar Olusegun Obasanjo, sannan ya zama shugaban hukumar NNPC a farkon kafuwarta. Sai dai sunansa ya fi shahara ne bayan juyin mulkin ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 1983, lokacin da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta marigayi Shehu Shagari tare da zama shugaban ƙasa. A lokacin mulkinsa na soja, Buhari ya fito da manufofi masu tsauri domin dawo da ɗa'a da yaƙi da cin hanci da rashawa. Gwamnatinsa ta ƙaddamar da shirin yaƙi da rashin ɗa'a, wato War Against Indiscipline. A ƙarƙashin wannan shiri an tilasta wa al'umma bin layi, tsabtace muhalli, mutunta lokaci da kuma bin doka. Haka kuma, gwamnatinsa ta gurfanar da wasu manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa da 'yan kasuwa bisa laifuka iri-iri, musamman na almundahana da zargin cin hanci da rashawa. Sai dai gwamnatin ta fuskanci suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kafafen yaɗa labarai, waɗanda suka ce an tauye 'yancin faɗin albarkacin baki ta hanyar wasu dokoki da kuma tsare mutane ba tare da shari'a ba. A watan Agustan shekarar 1985, abokan aikinsa na soja suka yi masa juyin mulki, inda Janar Ibrahim Babangida ya kifar da gwamnatinsa. Buhari ya shafe kusan shekaru 3 a tsare kafin daga bisani a sake shi. Bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, Buhari ya shiga siyasa, inda ya tsaya takarar shugaban ƙasa har sau uku a shekarun 2003, 2007 da shekarar 2011, amma bai samu nasara ba. Sai dai bayan haɗuwar jam'iyyun adawa da kafuwar jam'iyyar APC a shekarar 2013, Buhari ya sake tsayawa takara a zaɓen shekarar 2015. A wannan karo ya samu nasarar kayar da shugaban ƙasa mai ci Goodluck Jonathan, lamarin da ya kafa sabon tarihi a Najeriya, domin shi ne karon farko da shugaban ƙasa mai ci ya amince da shan kaye a zaɓe tare da miƙa mulki cikin lumana. A shekarar 2019, Buhari ya sake lashe zaɓensa a wa'adin mulki na biyu. A tsawon shekaru 8 da ya yi yana mulkin Najeriya, gwamnatin Buhari ta mayar da hankali kan manyan manufofi guda uku: tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa da bunƙasa tattalin arziki. Gwamnatin Buhari ta gudanar da ayyukan gina manyan tituna, layukan dogo, gadoji da tashoshin jiragen ruwa. Haka kuma an aiwatar da shirye-shiryen tallafawa manoma, ciyar da ɗaliban firamare abinci da kuma tallafin kuɗi ga masu ƙaramin ƙarfi. Sai dai mulkinsa ya fuskanci manyan ƙalubale. Matsalar rashin tsaro ta ci gaba kuma ta faɗaɗa zuwa wasu yankunan ƙasar. Tattalin arziki ya samu koma baya a wasu lokuta.
Farashin kayayyaki ya tashi, darajar naira ta ragu, yayin da zanga-zangar EndSARS ta shekarar 2020 ta zama ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a zamaninsa. Buhari ya rasu a ranar 13 ga watan Yuli na shekarar 2025 bayan fama da rashin lafiya, kuma ya mutu ya bar matarsa Aisha da 'ya'ya da jikoki da sauran dangi. Rasuwarsa ta haifar da alhini ga 'yan Najeriya da ma sauran jama'a daga sassa daban-daban na duniya, inda shugabanni, sarakuna, malamai da sauran al'umma ke bayyana alhininsu tare da yabawa da irin gudunmawar da ya bayar don gina ƙasa. Shekara guda bayan rasuwarsa, har yanzu ana ci gaba da tattaunawa kan rayuwarsa da salon shugabancinsa. Babu tantama cewa Muhammadu Buhari ya kasance ɗaya daga cikin fitattun shugabannin da suke da tasiri a tarihin Najeriya saboda farin jininsa wajen talakawa da jajircewarsa wajen ƙoƙarin bin doka da ƙa'ida. Daga aikin soja da ya yi zuwa mulkin soja, daga shan kaye a zaɓe sau uku zuwa lashe zaɓen shugaban ƙasa, rayuwar Buhari ta nuna juriya, haƙuri da kuma jajircewa. Wannan ne ya sa sunansa zai ci gaba da kasancewa cikin shafukan tarihin Najeriya na tsawon lokaci. Muna roƙon Allah ya yafe masa kurakuransa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.